ونسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 29, 21 ga watan tara, watan Ramadan, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 22 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nur, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 41. Fadin Allah: alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wal ardi wat tayru safatin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض، يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات، كل قد علم صلاته وتسبيحه، والله عليم بما يفعلون.
Allah tabaraka ta'ala yana faɗa dangane da wato ƙarfin mulkinsa da sarautarsa da irin bautar da ake masa. Wai ko da wai ɗan adam bai yi wa Allah bauta ba, to ai sauran halittu da suke cikin sammai da ƙasai ai suna yi wa Allah bauta. Alam tara anna Allah, baka sani ba cewa Allah tabaraka ta'ala abin da ke cikin sammai, man fi samawati wal ardi, halittun da ke cikin sammai da ƙasai, yusabbihu lahu, suna mai tasbihi, wat tayru safatin, hadda tsuntsaye, safatin, sun shimfiɗa ainihin wato fuka-fukansu suna jere, sun yi layi, basitatun ajnihatahunna bil hawa, wato irin yadda za ga tsuntsu a can sama, kaga tsuntsu kamar 100 a sama suna ruga gudu, fuka-fukansu a tsaye haka yake kuma suna ta tafiya. Wannan duka ƙarfin mulki ne da sarautar Allah. Ya kamata a ce in kaga tsuntsu ai a ce fuffukensa yana faf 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 yana tafiya ko? Wannan sanannen abu ne tunda yana aiki da fuka-fukensa. To akwai tsuntsun da zaka gan shi wato fuffuken a tsaye yake haka, a buɗe haka, sannan yana ta ruga gudu. Shine wa tsairu safatin. Ya ambaci, ya keɓanci tsuntsu da ambato ne a cikin wannan aya, a saboda shi tsuntsu kullum yana tsakanin sama ne da ƙasa. Shi baya da hukuncin wanda yake cikin sama, kuma baya da hukuncin wanda yake cikin ƙasa. To shi yasa da aka zo don kar a bashi sai aka buga misali da shi. Shi a rataye yake. Shi dai tsuntsu ba halittun can cikin sama ba, shi kuma ba a ƙasa yake ba, shi ba rago ba, shi ba akuya ba, yana dai sama a tsakiya yake. To wanda ke cikin sammai duka suna yi wa Allah tasbihi, halittun da ke cikin ƙasai duka suna yi wa Allah tasbihi, halittun da suke tsakanin sama da ƙasa su ne tsuntsaye, su ma suna yi wa Allah tasbihi, ba wanda aka bari. Shine wa tsairu safatin, sun miƙe haka, za ka gansu a jere, wani lokacin ka ga uku, wani na bin wani, abin hikima. Wani lokacin ka gansu kansu ɗaya gaba ɗaya, wani lokacin ka ga ɗaya, bayan minti 2 ka ga ɗaya, bayan minti 2 ka ga ɗaya, yadda ka san sako su ake ta yi suna fitowa. To duka su ma suna yi wa Allah tasbihi. Wannan yanda yanayin da suke ɗin suna kiran Allah ne, kuma su sun san suna kiran Allah ɗin. Allahu akbar.
Shine alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wa man fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, ka sani ya kai wannan manzo, lallai suna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala tasbihi. Wattairu, har ma da tsuntsaye su ma, tusabbihu Allah ta'ala, suna yi wa Allah tasbihi halin kasancewansu safatin ajnihatiha fil jawi, sun shimfiɗa, sun miƙe, sun baje ainihin fuka-fukansu a cikin iska, duna an yumsikuha ahadun illa huwa subhanahu wa ta'ala, ba wanda yake riƙe da wannan tsuntsaye in ba Allah ba. Kaga tsuntsu a sama, wa ya riƙe shi? Allah ne ya riƙe shi. Ba wata igiya da aka rataye shi, ba wani abu da ya riƙe shi ya tokare shi, yana tafiya, Allah ne yake gudanar da shi. Kuma ku duba wata ƙwarewa ta Ubangiji yadda yake sarrafa waɗannan tsuntsaye, yanayin tafiyarsu. Yanzu tsuntsu idan ya zo ƙasa, in mai tashi sama ne, wani sai dai kaga gaba ɗayansu yake tafiya cap cap cap, yana tsalle, ga ƙafafuwan guda biyu, amma sai ya tsalle ya tafi, sai ya tsalle ya tafi. Wani kuma yana tafiya kamar kaza, amma ba da yawa ba a cikinsu. Akwai wanda yana tashi yana tafiya irin ta kaza, akwai wanda yana tashi shi kuma tafiya yake irin na kwaɗo, saboda shi ma kwaɗo in dai ba wani abu zai kama ba, ba za ka ga yana ɗab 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 ba, tsalle yake shi kuma shine lafiyarsa. Duk wannan hukunci ne Allah ya shirya shi. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidn ma yumsikuna hunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Tsuntsaye yadda suke sama suka shimfiɗe fuka-fukansu, ba wanda yake riƙe su in ba Allah ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, duka gabaki ɗayansu Allah ya san sallarsu, Allah ya san tasbihinsu, Allah ya san addu'ar da suke yi. Ba wanda Allah bai san irin yanayin da yake mai bauta ba. Imam Mujahid ya ce as-salatu li bani adama, ita dai yin sallah da ruku'i da sujjada da tahiya, wannan bani adam ne yake, amma tasbihi kam ya shafi sauran halittu gaba ɗaya. Ma'ana sauran halittu su ne suke yin tasbihi, da ɗan adam ɗin da halittun gaba ɗaya suna tasbihi. Amma yin sallah, ɗan adam da yake sallah, tsuntsu baya sallah, kwaɗo baya sallah, akuya ba ta sallah, sai dai tasbihi, ambatan Allah. Wasu malamai suka ce a'a, suna yin sallah irin tasu, sallah irin ta mutane ne waɗannan dabbobi da tsuntsaye ba sa yi. Amma sallar tsuntsu shine buga fuffuken nan da yake. In tsuntsu ya tashi pap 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 pap, ko tattabaru in ya tashi pap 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 pap, to wannan buga fuffuken shi kuma shine sallarsa. Duk lokacin da kaga tsuntsu yana kakkaɗa fuffuken sa haka, to yana sallah kenan. Allahu akbar, Allahu akbar. To menene tasbihin tsuntsu ko sauran abinan? Aka ce sautinsa. Duk inda ka ji wata dabba ta fidda sauti, ko tsuntsu ka ji ya fidda sauti, to yana tasbihi kenan. Kamar yadda kai ma kake zama kake sabbaha Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kullun qad alima salatahu, ay kullu musallin wa musabbihin alima Allah salatahu wa tasbihahu. Inda fassarar aya take shine duk wani mai sallah a cikin halittu, Allah ya san sallarsa. Haka duk wata halitta mai tasbihi, Allah ya san yadda take tasbihi. Wasu suka ce kullu musallin wa musabbihin minhum qad alima salata nafsihi. Kullun qad alima salatahu, ana nufin kowace dabba, kowace halitta ta san yaya take yin sallar ta ita kanta.
Ɗan adam ya san yaya yake sallarsa, dabba ta san yaya take sallarta, tsuntsu ya san yaya yake sallarsa. Kenan nan gurin lamirin yana komawa kan mai yin sallar ne, ba wanda ake yi wa sallan ba, tabaraka wa ta'ala ba. Wallahu alimun bima yaf'alu. Lalle Allah mai ilimi ne, masani dangane da abin da dukkan halitta take aikatawa. Kowane mutum, kowane halitta da yake wani abu a duniya, ba abin da Allah bai sani ba. Komi da ka sani, ba abin da ake yi baya ƙarƙashin sanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma aya tana nuna mana ashe Allah yana da wasu halittu da suke masa ibada da mu ba mu san yaya suke masa ibadan ba, la na'lamuha. Kamar yadda Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Komi da ka sani yana yin tasbihi da godewa Allah. Komai, itace ne, ƙwaro ne, dabba ce, mai yawo a sama ne, mai yawo a ƙasa ne, mai fidda sauti ne, wanda ba ta fidda sauti ne, dukkansu gaba ɗaya suna yi wa Allah wato tasbihi da gode masa da irin aikin da ya dace da su, wanda Allah shi ya fi kowa sanin wato yaya suke yi. Dan shine walillahi mulku samawati wal ard, mai mulkin sammai, mai mulkin ƙasai gabaki ɗaya. Kuma ilaihi wahdahu masiruhum wa ruju'uhum ba'da mautihim. Shi kadai waɗannan halittu suke koma gare shi makomarsu bayan sun mutu. In tsuntsu ya mutu, wajen Allah yake komawa. In kwaɗo ya mutu, wajen Allah yake komawa. Idan kiyashi ya mutu, wajen Allah yake komawa. Kullu makhluqin min makhluqati tabaraka ta'ala, bayan ya mutu to Allah shi yake tawallinsa, Allah shi yake ɗaukansa, kuma gurin Allah yake komawa. Kuma Allah zai wa kowa hukunci bima yastahiqu min thawabin wa iqab, da abin da shi ya cancanta na lada ko uquba. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya juyo da kallo da gani da tunanin bayinsa zuwa ga ƙarfin mulkinsa da ikonsa da ƙudurarsa a wannan duniya, ta yadda Allah ya mana bayanin shi ne fa yake kora hadiri, girgije, hadiri da kake gani a sama, Allah ne yake kora shi ya baza shi, sannan ya haɗa shi wuri guda, sannan ya haɗa shi ya zama ruwa, ya zubar da ruwan nan a inda Allah ya ga dama yake so. Sai a zo a yi ta zuba ruwa har da kankara a cilo, amma a nan garin ba a yi ba. Haka Allah ya ga dama yake. Sai a yi a unguwar gabar har da kankara, amma nan wallahi ko ɗigo ɗaya bai zubo ba. Allah shi ya ga dama yake wannan da mulkinsa, don ya nuna maku ya isa ya komai, da ikonsa da mulkinsa ne yake yin komai. Allah ka ƙara mana imani, ka ba mu biyayya gare ka tabaraka wa ta'ala. Na'am, an rama. Alam tara anna Allah
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن لعبرة لأولي الأبصار.
Sannan Allah ya ci gaba da bayani cewa ai shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato shine kuma yake da ƙarfin mulki da ikon kore hadiri daga sama ya ainihin wato ya kai shi inda ya ga dama. Yana da cewa alamtara, wannan alamtaran tana nufin alamta alam ne, baka sani ba ya manzan Allah cewa Allah yuzji sahaban, Allah shi yake kora wato girgije ila haisu yuridu, inda ya ga dama. Kalmar yuzji tana nufin ya suku bi amrihi, shi yake kora girgije hadiri da umarninsa inda ya ga dama. Thumma yu'allifu bainahu, sannan ya hada tsakanin wannan hadiri din. Ma'ana ana nufin qita'u sahab al-mutafarriqa ba'daha ila ba'd. Zaka ga wani hadiri a can kudu, wani a can yamma, wani a arewa, wani a tsakiya, wani yana yawo a farkon hadiri kenan, iska tana ta yawo da shi. To yuzji sahaban, koransa da yake tafiya shi hadirin, wani kaga abun mamaki sai kaga wani yana yin gabar, wani yana kudu, ko ina ne za su je? Za su je haisu ya sha Allah, inda Allah ya ga dama kenan. Thumma yu'allifu bainahu, Allah ya hada kuma tsakaninsu. Kawai sai kaga gabar ta yi bakin, ashe an dunkule su ne gaba ɗaya. Duk yawon da suke, wanda ya gabar wanda ya kudu ɗin duk za su je su wuri guda ne. Allah shine yu'allifu bainahu, ya hada wato tsakaninsu, wato thumma yaj'aluhu rukama, sannan sai ya sa wani kan wani, shine rukaman mutarakima kenan, ba'duhu fawqa ba'd, ya sa wani kan wani. Haka za ga hadiri wani yana danna wani, babba akan ƙarami ko ƙarami akan babba. Fataral wadaqa yakhruju min khilali, kawai sai kaga alwadaqa ruwa yana fita tsakanin waɗannan hadirin guda biyu ko guda uku na. Kalmar alwadaqa tana nufin almatar, ruwa. A tsakanin sai ga ruwa kawai yana ta zuba. Min khilalihi jam'i ne na khalal, ma'ana tsakani tsakani. Khilal jam'in khalal, kaman jibal jam'in jabal. Kun ga duk ma'aunin ɗaya. Fataral wadqa yakhruju min khilalihi, khilal ana nufin khalal tsakani, jibal ana nufin jabal, jam'in jabal kenan. Wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min barad. Allah Tabaraka wa ta'ala yana saukar da kankara, shi Allah, ko kuma ka ce Allah yana saukarwa daga sama, yana saukar da wato duwatsu kamar kankara, ko kankara kamar duwatsu. Yunazzilu minas sama'i min jibalin ay miqdara jibalin fil kasrati kenan. Allah yana saukar da kankara daga sama kamar duwatsu girman su. Kankaran nan da kuke gani ba wai yar firit-firit da take zuwa ba, iska ne ke kutsutsura ta kafin ta sauko. Amma in ya zo sauka kamar dutse yake saukar da shi, katon dutse. A duniya fa akwai dutsen da ya fi garin nan girma. Wane garin nan girmansa? Wane? To Allah sai ya saukar da kankara, daskararriyar kankara daga sama. Wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min barad. Su sauko ƙasa, ga ruwan sama ga kuma duwatsu na kankara, amma kafin su ƙaraso, saboda in ya sauko a matsayin dutse ba zai ta'adi sosai. To sai Allah ya kawo iska mai ƙarfi sai ta tsatsaga ta faffasa, da kuma bala'in nisan da ruwan yake tahowa. Ka san kankaran iska yana hura ta tana raguwa. To da ƙarfi narke wannan da take sai ta rarrabu. Allah da ikonsa sai ka ji kan kwanan kaina kwakwal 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 kwakwal. Ma'ana Allah ya babbaza ta. Akwai hikima da Allah ya babbaza ta, da ta zo a dunkule in ta sauka sai ta danne ka, ta fasa kwanan gidan kuma ta danne ka da kai da matar taka gabaki ɗaya. To kaga hikimar Allah sai ya mi sai ya gutsutsura kankarar. Kuma ka duba ikon Allah, Allah da yake saukar da kankarar, da wahala kaga ta zo ta faffasa kwanukan mutane, sai dai ka ji karanta akan kwano.
Amma da ya bata luka-luka manya-manya, ai za ta yi ta karya katako ma, ta fasa kwano ta naɗe shi, ha, ta karya katako. Amma tunda Allah yana nufin da jin kai da rahama, sai dai ka ji ana ka ruwan mayo da kankara. Dan adam da rikici har fita yake yana miƙa hannu wai zai kama kankara. Ko da yake wani ya fita wata ruwa ya tsare shi da kankara ya daku, duk sai da ya dawo kan sanga maka ya mummuka ne, saboda manya-manyan kankara aka yi a ranar ruwa. Sai dai ya ji gau kamar an jefe shi, in ya matsa sai ya ji gau. Akwai haɗari fa ana kankara mutum ya fita. Allah, akwai haɗari babba, don wani zai faɗo maka akan fuskarka, wani ya faɗo maka a ƙeyarka, wani ya faɗo maka a kanka. In wani ya faɗo maka kankaran babba akan madigarka, sai ya kashe ka. So akwai haɗari idan ana yin ruwa da kankara mutum ya fita, akwai haɗari, akwai haɗari ƙwarai da gaske. To Allah ne yake saukarwa. Abinda ake nufi, Allah yana saukar da kankara daga sama, girman su kamar duwatsu. Min jibalin, suka ce sila ne, ai wa yanzilu minas sama'i jibalan min barad kenan, ko kuma wa yanzilu minas sama'i wa yunzilu min jibalin fis sama'i tilkal jibalu min barad kenan. Abdullahi dan Abbas, Allah ya masa rahama, yake cewa a sama akwai duwatsu min barad, anna fis sama'i jibalan min barad. A sama Allah ya yi wasu duwatsu a sama. Kaga dai dutse a ƙasa ne ko? Ibn Abbas ya ce a'a, Allah yana da ajiyarsa, akwai manya-manyan duwatsu da ya yi kawai na ƙanƙara ne. An gane ko? Maf'ulul inzali din zai zama mahzuf ne, takadirin ayar zai zama wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha barad kenan. To sai Allah ya zama an yayi istighna'i da zikrul maf'ul lidilalati alai. Masu nahu suka ce Allah ya ambaci min min guda uku a cikin ayar nan. An gane, sau uku Allah ya ce min minas sama'i, wannan libtida'il ghaya, saboda ibtida'il inzali din daga sama ne, ibtida'il inzali minas sama, da faɗin sa min jibalin, ka can minas sama'i ya cewa kuma min jibalin. Wannan min din ta biyu littab'id ne, min din farko libtida'il ghaya, min ta biyu kuma littab'id. Abinda ake nufi ma yanziluhu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'd tilka aljibali allati fi sama'i kenan. Sai faɗin sa kuma min baradin, wannan min baradin, min baradin ita kuma wato littajnis kenan. Wancan libtida'il ghaya, min din libtida'il ghaya, min ta biyu kuma ta zama wato littabi'id, min ta uku kuma ta zama littajnis, wato kamar jinsi ne ake nufi, tilkal jibalu min jinsil barad. To ka duba wani ikon Allah malam, duba ilimi, duba min ce gaba ɗaya a aya ɗaya wuri uku ta zo, amma kowace ma'anarta daban. Shi yasa dole a je a yi karatu, a nemi ilimi, a gane me Allah yake nufi a cikin maganganunsa. Allah ƙara mana ilimi. Fa yusibu bihi man yasha'u, wannan kankara idan Allah ya saukar da ita sai ta samu wanda Allah ya ga dama, sai ya halaka ko ya halakar da shuka da kuma amfani. Malamai suna faɗa akwai wuraren da in kankarar ta sauka tana ƙona ciyawar, sanyin ya yi yawa sai ta ƙone ciyawar. Yanzu kamar masara, in sanyi ya yi yawa ba ta girma. Masu noman rani sun sani, idan suka shuka masara lokacin hunturu, gashi suna bayi suna sa taki, amma za ta daɗe a zaune, ba za ta tafi ba. Shinkafa ma haka, in tsawon ya ko kankaran ko tsawon ya buge sai ga ta lalace. To kaga wannan shine fa yusibu bihi man yasha'u. Wannan kankara in Allah ya saukar, fa yusibun nan sai ta samu wata halitta ko shuka ta halaka ta ko ta illata ta wanda Allah ya ga dama. Wannan shine fa yusibu bihi man yasha'u din, fa yahliku zar'ahu wa amwalahu, amma wa yasrifuhu an man yasha. Allah kuma yakan kautar da kankaran ko cutarwar ga wanda ya ga dama. Yanzu wata gonar za ga kankarar ta sauka amma bata karye ko masara ɗaya ba, an saukan masa da yan ƙanana. Wani kuma rusa-rusa za a saukar wa duk su kakkare yar masarar gaba ɗaya da sauransu. Ko kuma ƙaramar shuka sai ka ga kankarar ta mata illa. To kenan Allah ne yake saukarwa ta cutar ga wanda ya kaddara masa, wa yasrifu an man yasha'u, kuma Allah ya kautar da wannan Cutarwar ko kankarar ga wanda ya ga dama. Yakadu sana barqihi yadhhabu bil absari. Ubangiji ya ce wato hasken girgijen nan shine sana barqihi, dau'i as-sahab kenan, ɗau barqi sahab, hasken wato walƙiya ta wannan hadirin kamar zai tafiyar da ido. Na'am, wannan sanannen abu ne, idan ana yin walƙiya aka yi wani walayi, wallahi zai ga kamar ya tafi da idonka. Sai ka dawo kana fala lime fa. Da yawa in wata walƙiyar ta zo za ka ga ko da rana ne, da rana in aka yi walƙiya wallahi sai ka ga hasken walƙiyar ya fi ranar. Wani ikon Allah, wani ƙarfin sarauta da mulkin Ubangiji. Shi kuma wannan shiddatu dau'ihi wa bariqihi kenan, tsabar hasken da ƙyallin, sai ka ga kamar zai wuce maka da idanka. Allah ne tabaraka wa ta'ala yake sa mala'ika ya kori wannan hadirin. Duk inda ka ga hadiri yana tafiya, to mala'ika ke koransa. Walƙiyan da tsawa da kake ji raɓaɓaɓaɓaɓaɓ, wannan kuma ƙaran tsawon da mala'ika ne yake yi wa wannan hadiri cewa ya tafi wuri kaza, nan Allah yake so ya zuba. Allahu akbar. Wannan walƙiyar kuma wuta ce da take fita daga bakin shi mala'ikan da yake koran girgijen. Shi ne za ga wannan walai ɗin. Shi yasa yawanci in an yi walƙiya to ka jira ƙara. Yawanci in dai an yi walƙiya to sai ka ji wani ratatatatatatatata, wani abun fa kamar za ka shiga bargo wallahi. Mala'ika ɗaya ne kuma. Da yawa akwai hadiri da tsawon da ake yana halakar da mutane. Ko a garin nan zan iya tunawa akwai wata shekara da aka ce an yi wata tsawa wani ya mutu. Ko? Tabbas. To kaga wannan abun tsoro ne ƙwarai da gaske. Duka jama'a wannan yana nuna mana kudura da ƙarfin mulki da sarauta Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mai yin abin da ya ga dama ne. Sai mu ƙara imani da ainihin wato abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta a cikin mu. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ke ainihin wato juya dare, yake juya rana. Ma'ana a hannunsa ne ya kawo dare ya kawo rana. Yu'aqibu bainahuma fayati hadha wa yadhhabu bidhak. Ya kawo maka wannan, ya'ti bi hadha, ya tafi da wannan. Ya kawo ma rana sai ya kawo ma dare, sai ya tafi da ranar. Ko kuma wani akasi, ya tauye wani ɗaya ya fi tsawo, wani lokacin rana tafi dare tsawo, ko kuma dare ya fi rana tsawo, ya ƙara wani tsawo ya rage wani. Haka Allah ga dama yake. Wani lokacin ya sa farkon ɗaya daga cikinsu dalili ne na saukar rahama, kamar yanzu farkon dare sai zuba ruwa, ko farkon wayewar gari sai zuba ruwan sama. Wani lokacin kuma uƙubarsa ya saukar da uƙuba a farkon rana ko kuma a farkon dare, duk yana yi tabaraka wa ta'ala, tunda kayansa ne. Inna fi zalika wato at-taqlib wal irja wal al-irja din wa ta'lif, ya juya ya dawo da wannan ya hada wannan, ai yana daga cikin ayoyi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, la ayatin azima li ulil absar, ga ma'abuta wato basira wanda za su iya ganin ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, su ɗauki izina, su ƙara imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ƙara mana imani. Sai ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Na'am.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن
Madaukakin sarki a waccan ayar ya ce yana juya dare da rana. A cikin hadisi sahihi, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, riwayar Imam Abu Huraira, riwayar Imam Bukhari da Muslim, Annabi yana cewa Allah ya faɗa: "Yu'zini Ibnu Adam", dan Adam yana cutar da ni, yasubbu dahara, yana zagin zamani, wa ana daharu, ni ne zamani, biyadi al'amr, a hannuna al'amari yake, uqallibu al-laila wan nahar, ni nake juya dare, ni nake juya rana. Allahu akbar. Yanzu kaga wannan, yanzu jiya da daddare mun yi karatu anan ko mun tashi, da muka tafi sai gashi gari ya waye, aka yi ni ko yanzu ga daren ya sake dawa. Yanzu yanzu nan kuma za mu tashi anan, za mu koma gida mu je mu yi wani abun, mu jira Allah zai kawo yini. Tun da Allah ya yi duniya, ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo dare, ya kawo rana. Wannan yana nuna cewa gaba ɗayanmu muna hannun Allah ne, muna hannun mulki da sarauta ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka yace inna fi dhalika, lalle wannan abubuwan da aka ambata, la ibratan li ulil absar, abin lura ne ga ma'abuta hankali da basira, li ahli al-uquli wal basairi ala qudrati llahi tabaraka wa ta'ala kenan wa tauhidihi. To sai ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Allah tabaraka wa ta'ala shine ya halicci dukkan wata dabba daga ruwa. Faminhum man yamshi ala batnihi, daga cikin wannan dabbobi akwai masu tafiya akan ciki. Wa minhum man yamshi ala rijlain, akwai dabbobin da Allah halicce suna tafiya ne akan kafafuwa guda biyu. Wa minhum man yamshi ala arba'a, akwai dabbobin da suke tafiya akan kafafuwa guda hudu. Yakhluqu Allahu ma yasha, Allah yana halittan abin da ya ga dama. Inna fi dhalika ko inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai, ba abin da Allah ba shi da iko akai. To wannan ayar in kun lura, wato ta yi mana bayanin simfi-simfi nau'i na mafi rinjayen dabbobi da Allah halitta a bayan ƙasa. Kuma yana nuna mana duk dabbobi ɗin Allah ne ya halicce su, ba na wani bature ba ne. Kuma kamar yadda muka yi karatu a baya, duk dabbobin nan Allah ne yake ciyar da su, yake shayar da su. Idan aka haɗa dabbobi da mutane fa, dabbobi sun fi yawa. Halittun Allah dabbobi da ba mutane ba sun fi mutane yawa. Amma kowane ɗaya daga cikinsu Allah ne ya ɗauki nauyin abincin darensa da na ranansa da na yammansa da na safensa, ruwan shansa, iskarsa, lafiyarsa. Yanzu duk dabbobin nan ai suna yin cuta. Wa yake warkar da su? Allah ne yake warkar da su. To kenan kun gane ma'anan kulla yawmin huwa fi sha'an kenan. Ubangijin da ya kula da kiyashi da cinnaka, ya kula da kurege, ya kula da gafiya da bera, ya kula da kurciya da hasbiya, ya kula da shamuwa, ya kula da ungulu, ya kula da giwa da zaki, ya kula da akuya da tinkiya, ya kula da aljani, ya kula da dukkan halittu na ruwa. Bincike ya nuna halittun da suke cikin ruwa sun fi halittun da suke bayan ƙasa. A ruwa nau'i nau'i, simfi simfin halittu na Allah, in ka tattaro halittun ruwa yawansu ya fi na bayan ƙasa. Amma abin tambaya, wa yake ciyar da su, wa yake ɗaukar nauyinsu? Allah. Wannan aya ce duk mai hankali ya kamata yi tunani ya kaɗe ta Allah. Wallahu khalaqa kulla dabbatin. Kalmar dabba suna ne ga dukkan wata dabba mai rai. Ismun li kulli hayawanin dhi ruha. Duk.
Dukkan dabbar da aka busa mata rai, ko ka ce duk halittar da aka busa masa rai shine dabba. Yana cikin masu hankali ko marasa hankali. Akwai addawab al-uqala, akwai ghairul uqala. Wasu malamai suka ce wato a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci dukkan wata halitta daga ruwa ne. Saboda waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, komi wato ba zai taɓa yiwa ba sai da ruwa, da ruwa yake rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala da ikonsa ne da mulkinsa da sarautarsa ya rataye rayuwar ɗan adam ko wata dabba ko duk wani abin da zai rayu sai da ruwa. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, ya ce kowane abu da ka sani na halitta dole akwai tasiri da sinadarin ruwa a tattare da shi. Fa minhum man yamshi ala batnihi, daga cikin dabbobin nan wato akwai wanda yake tafiya akan cikinsa. Dabbar da aka halicce ta daga ruwa, ruwan ana iya fassara shi da ruwa normal, ana iya kuma fassara shi da ruwan maniyi. Don wasu suka ce kai tsaye, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma, ai wallahu khalaqa kulla dabbatin min nutfa kenan, daga digon mani. Wai duk dabbar da ake iya ganinta a ido ake nufi, da aka banda mala'iku, banda aljanu, saboda mala'iku su da haske aka halicce su, aljanu kuma su da wuta aka halicce su, saboda kuma mu ba ma ganin su. Kenan wallahu khalaqa kulla dabbatin, Allah ya halicci dukkan dabba, duk wata halitta, mimma yushahadu kenan, wanda ake iya gani da ido su ake nufi, an halicce su da digon mani kenan, banda wanda ba a gani. Dan ku ba ku ganin mala'iku su ma dabba ne, ba a ganin aljanu su ma suna ciki. Malamai suka ce fassarar farko kenan, aslu jami'il khalqi alma, duk halitta ma kome ma gaba ɗaya asalin sa ruwa ne. Me dalilin ku? Suka ce ai asali dama abin da Allah ya fara halitta ai ruwa ne. A cikin ruwa ne sai Allah ya wari wani ɓangare na ruwa sai mai da shi iska. Daga iskan nan aka samar da haske, daga hasken aka halicci mala'iku. Kun ji wani lissafi? Suka ce magana tana nan, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, kowace halitta asalin ta ruwa ne. Ai da Allah ya halicci ruwa ne, ta jikin ruwa aka fidda iska. Shi yasa zaka duk inda kaga ruwa akwai iska. Allahu akbar. Kogi da kake gani ruwa mamako iya ganin ka yafi ko ina iska, saboda ba bishiya ne. Amma jiragen ruwa da suke tafiya akan ruwa ai suna kuna ga yadda iska take wasa da su. Amma samuwar bishiyoyi a cikin mutane yana rage tasirin iska. Shi yasa wurin da yake sahara yafi iska. Da haka daga ruwan ne Allah ya ciri iska kamar yadda suka ce. Kuma daga nan Allah ya halicci mala'iku. Suka ce daga ruwan kuma Allah ya tsage wani ɓangare ya halicci wuta. Abun mamaki, da ya halicci wuta kuma daga wutar kuma sai ya halicci mai aljanu. To kaga dai tushen asalin su mene? Yawwa. Sannan daga ruwan kuma Allah ya halicci tabo. Ai duk inda ruwa yake to ƙasansa akwai mai tabo. Kenan ruwan shi ya haifar da tabo. To daga taban kuma Allah ya kwasa ya halicci annabi Adam da tsuntsaye. Shikenan, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma.
Allah ya halicci dukkan dabbobi daga me? Daga ruwa. Wannan ita ce fassara ta biyu. Akwai masu tafiya a kan cikinsu, kamar kifi a kan cikinsa yake tafiya, kamar tsutsa a kan cikinta take tafiya, kamar maciji a kan cikinsa yake tafiya. Waɗannan duk dabbobi ne, amma Allah da iko da cikinsu suke tafiya, kuma in ka taɓa laushi, amma za su bi ta kan dutse ba zai yaga su ba. Ka ga maciji a cikin ƙaya, amma ƙayan nan bata farke mai ciki ba, har ma gudu yake yi, bai taɓa tsaya ya ce bari a cire mai ƙaya ba. Abin mamaki, yanzu kai da za ka cire takalminka ka taho wurin tafsirin nan kawai, duwatsun kan hawan nan kaɗai masu albarka, ina jin gobe sai ka yi jinya, ka tattake su da ƙafanka. Amma wallahi maciji zai gama yawonsa a gurin nan lami lafiya, ba abin da zai same shi. Yamshi ala batnihi. Tsutsa ba a mata kwalta, maciji ba a masa hanya, kifi a cikin cikinsa yake tafiya akan ruwa. Allah da iko. To wannan ma simfi ne na halittar Allah. Wa minhum man yamshi ala rijlain. Akwai abubuwan da suke tafiya da kafafuwa guda biyu. Oga kwata-kwata daga cikinsu shine ɗan adam. Mu ne manyan. Ɗan ɗan abun mamaki, kafa guda biyu amma ba ma faɗuwa. Amma kaga akuya, gaskiya ita a normal take. Ko ba ga ba ne? Saboda ita kaf guda huɗu ne. Bijimi kaf guda huɗu ne, rago ma kaf daidai ne. Amma abun mamaki, ɗan adam guda biyu ne amma baya faɗuwa. In kana so ka gane hikimar Allah da ƙarfin mulkinsa, ka ɗauki itace ɗaya ka tsaye da shi, wannan ma ka tsaye da shi, ka bar su a tsaye, za su tsaya? Faɗuwa za su. Amma kai ku mutum ka kawai sai ga mutum ya miƙe. Kuma ko da wanda kafar ta gundule ne aka yi haɗari ta gutsire, yana caka ta za ta tsaya. Saboda Allah ya yi za ka tsaya mai man yamshi ala rijlain. Kaza da kafa biyu take tafiya, agwagwa da kafa biyu take tafiya, tolo-tolo, duk tsuntsayen nan yawancinsu, bari in ce ma kawai duk tsuntsu da kafa biyu yake tafiya, daidai na yi? Ko akwai tsuntsu mai kafa huɗu? Tambaya nake. To ba mu san shi ba. Ya khuluqullahu ma yasha'u ko dan kar wani ya je nuno mana internet ce to ga wani tsuntsu mai kafa bakwai. Amma dai a iya sanin mu, malamai ma suna suke cike cewa da ɗan adam da tsuntsu tsarin halittan tafiyar su iri ɗaya ne. Duk wani tsuntsu kafarsa biyu, sai dai a jikin kowace kafa an mata wasu yatsu, su kuma suna taimakawa su ma wajen tamasuk, daɗa riƙe shi tsuntsun, kamar yadda mu ma an mana 'yan yatsunmu da na ƙafa da na hannu. Wani zai ce, a to ai shi ma ɗan adam in ka lura shi kamar abu guda huɗu, dan in ka kifa haka ga hannaye guda biyu ga ƙafafuwa, ka kamar ka zama rago kenan ai. To amma normal tafiyar ɗan adam yana tafiya ne a kife haka? A'a, ai Qur'ani cewa man yamshi, kenan hannu ba tafiya ake da su ba, hannu kama abu ake da su. Akwai wani abun da aka sani na halitta mai tafiya a kafa biyu bayan ɗan adam da tsuntsu? To na ba da aiki daga nan zuwa gobe a daɗa ƙaranmu, ko akwai? Akwai? Kadangare wai. A'a, wai biri. Asalin biri, asalin biri ba kafa huɗu ba ne da shi? To in kuna so gane asalin tafiyar biri, in dai ba so yake ya takama da tsokala ba, me ya kai shi miƙe tsaye? Ana so a nuna ma yana iya yin abu guda biyu ne, amma normal halittar biri ya yake? Kafa huɗu ne, kafa huɗu ne, amma yana iya tsayawa ya yi mai Ya tafiya da kafa biyu, kamar yadda kai ma in ka gana ma za ka iya kifuwa kamar akuya. Daga nan gana ma za ka iya zuwa gidanka haka, ba wanda zai hana ka. In ka ce haka za ka tafi, wallahi ba za mu hana ka ba, sai ka je ka yi ta yi. Wasu suka ce a'a, ai ɗan adam ɗin ma ai ya yi tafiya da kafa huɗu. Akwai wanda bai yi tafiya da kafa huɗu ba? Lokacin da kake yaro, kana jariri, kana rarrafe, ai dole sai ka yi tafiya da kafa huɗu, ma'ana sai ka yi rayuwa irin ta awaki da tumaki. In kuma akwai wani wanda za a gaya mun shi kawai zumbur ya miƙe ya tashi, akwai shi? Babu. To kenan sai ka taba kai ma tafiya da kafa huɗu ne, sannan daga baya sai ka miƙe. Wa minhum man yamshi ala arba, kamar dabbobi, kamar su kyarkeci, su kura, su zaki, su giwa, dukkan su ga sunan masha Allah suna tafiya ne da kafa huɗu. To sai Allah ya tsaya a nan. Malamai suka ce a'a, Allah bai ambaci dabbobin da suke tafiya da ƙafafuwa sama da huɗu ba. Kamar yanzu akwai wasu ƙwari, hasharat, akwai ƙwaron da zaka gan shi yana da ƙafa tafi 100. Me sunan shi? Reza. To reza dai sunanmu ne muke faɗa, ƙadan duniya. A shanshani. Ka ji Allahu akbar, su ma suna ba da gudunmawa fa. To me yasa Allah bai ambace su ba su? Na farko aka ce wanda aka fi yawan gani aka san su, su ne waɗannan Allah ya ambata. Na biyu aka ce su ma ɗin kamar masu tafiya ne da ƙafafuwa guda huɗu ɗin, amma suna da ƙari sama da guda huɗu. Yanzu kamar mota ne ai, normal mota da aka sani kafar ta huɗu, amma akwai mai kafa takwas, akwai mai 10, akwai 12. Amma in an ce mota kafar ta nawa, me ake faɗa? Huɗu. Ba wai dan babu wata mai sama da kafa hudun ba ne ba. Ina fata ana fahimta. Shi ce man yamshi, yayi amfani da man ya aqilu kenan, duna man la ya aqilu min al hayawani wal bahaimi. Saboda ya ce dabba, ya shigar da mutane, sai rinjayar da janibin man ya aqilu ala man la ya aqilu, ma'ana yayi amfani da man da take nuna magana da mai hankali, saboda akwai dan adam a ciki, saboda darajar dan adam sai ya ɗauke lamirin ya mamaye shi kawai. An gane? Fa minhum man yamshi kenan, kuma ala rijlaini shi aka fara ambata. Amma in an haɗa lafazin akwai man yaqilu da man la yaqilu. Yakhluqu Allahu ma yasha, Allah fa yana halittan fa abin da ya ga dama bayan ya gama bayani. Yawwa, abin da Allah ya ga dama yake halitta. Akwai wasu abubuwa ma yanzu ba a faɗi halittun ruwa ba. Da an zo an yi bayanin halitta da take cikin ruwa, wallahi za ka daɗa sanin ƙudura da girman Allah tabaraka ta'ala. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah tabaraka ta'ala wato mai iko ne akan komai. To sannan akwai a wasu dabbobin da ambata ba. Akwai masu jan duwawu ko akwai masu tafiya da duwawu, ko da yake ko saboda larura kenan za a ce ku, ko kuma akwai dabbobin da ko a cikin ruwa ko a ƙasa, wasu malamai suka ce suna tafiya ne wato da duwawunsu suke tafiya. To su ma an sa su cin dai waɗanda ba yawan ganin su ake ba, ba a san da su ba, shi sa Qur'ani bai ambace su gaba ɗaya ba, dan Qur'ani yana da uslubin taƙaita zance. Daga nan ne ya ku yan uwana za mu ga wannan aya ta koro mana ƙudurar Allah kala-kala a cikin halitta. Daga ciki akwai abin da ya shafi wanda idanmu yake gani, akwai kuma wanda idanmu baya gani. To bayan nan kuma sai surar ta kawo mana wasu hukunce-hukunce da ladubbai da kuma wasu dalilai da suke nuna mana Allah shi kaɗai yake. Sannan kuma Za a yi mana bayanin abin da Allah ya saukar na Qur'ani da irin shiryar da Qur'ani yake. Mai Allah ya ce?
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Hakika mun saukan muku da ayoyi mubayyinat, bayyanannu. Abinda ake nufi sun fito fili ƙarara. Mubayyinat, wasu malaman sun karanta mubayyanat, sauran masu ƙira'at kenan da riwayoyi bisigati ismil maf'ul kenan. Lallai Allah ya saukar da ayoyi ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke ɗauke da bayani. Allah ya yi bayanin su kuma ya fito da su fili. Ya ce waje alnaha khaliyatan min al-labsi wal ghumud, babu wani rikitarwa, ba wani duhu a ciki. Allah ya sauka da waɗannan ayoyi da suke bayani akan hukunce-hukunce da haddi da ladabbai da ya shar'anta wa mutane ya za su rayu. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Lalle Allah yana shirye da wanda ya ga dama zuwa ga hanya wacce take miƙaƙƙiya. Ai wallahu yahdi bi fadlihi wa ihsanihi, da falalar Allah da kyautatawarsa yana shirye da wanda ya ga dama zuwa ga hanya ta ƙwarai, shine tariqul islam, da hanyar gaskiya da shirya. Wallahi duk wanda kaga ya shirya malam, Allah ne ya shirya da shi. Duk wanda kaga ya bata kuma Allah ne bai so ya shirya ba. Shi yasa Allah ya shar'anta mana kullum idan mun zo sallah mu ringa ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, kuma ba wanda yake shiryawa in ba Allah ba. To sai Allah ya ce me kuma?
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah madaukakin sarki bayan ya ce shi yake shirya da wanda ya ga dama zuwa hanya madaidaiciya, sai kuma ya ce wa yaquluna amanna billahi wa birrasuli wa ata'na. Akwai wasu daga cikin mutane wanda Allah bai shiryar da su ba, suna faɗa mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah, kuma mun yi da'a, su ne munafukai. Wannan faɗar ya ƙuluna nan bi alsinatihim ne ma laysa fi qulubihim, da harshe suke faɗa ba a zukatansu ba. Duk inda munafiki yake zai fito ya ma bayani ya ce shi ba mumini ne, shi musulmi ne, shi mai imani ne. In kai wasa ma sai ya fi ka kiran Allah, amma munafiki ne. Su ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, sun yi wa annabi da'a a cikin duk abin da ya umarce su da abin da ya hane su. Amma Allah ya yi bayani ya ce ashe maƙaryata ne a cikin wannan da'awa tasu. Sun ma ya tawalla fariqun minhum, wasu ɓangare daga cikin sai su juya baya min ba'di zalika, bayan wannan abin da suka faɗa. Sun yi da'awar cewa su mu'mine ne billahi wa bir rasul, kuma sun yi da'awar suna yi wa annabi da'a, amma ina sai gashi wasu daga cikinsu suna juya baya akan al'imani wa ta'a din, su ki imani su ki da'a. Wannan dama shine ɗabi'ar munafiki. Sai Allah ya kore ma imani, ya ce wa ma ulaika bil mu'minina, dama waɗancan da aka gaya muku ba masu imani ba ne. Allah ya yi nafi li da'awahumul iman, da'awar da suka yi na imani, kuma ya kunyata su akan ƙaryar da suka yi. Waɗannan munafukai alladhina yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na bil mu'minina alal haqiqa, ƙarya suke, ba mu'minai ba ne alal haqiqa, li'annahum yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Sannan suna faɗa a bakin su ba shike zukatansu ba.
Da masu imani ne da gaske, da ba su juya baya akan hukunce-hukuncen Allah da kuma yau manzon Allah da'a ba. Wannan yanzu ayat ta fara yi mana bayani ne na munafukai. To a nan abin da ya kamata ka gane malam, kaga wannan tafiyar da kake yi, ba kowaye ba ne da ya ce shi mai imani ne ya yarda da Allah kuna tare da shi, wai zai tabbata shi din mai imani ne. Wallahi wasu da baki kawai suke faɗa, saboda in wani ya kewaya ya kwance kwance yanka maka wata tsiyar, wallahi ba ka ɗauka mai imani ba. To amma ya za ka yi da shi? Dole yana masallacinka, wataƙila ma tare kuke mitin, wataƙila kaza, amma wallahi malam wakili ne na Yahudawa, illa yake nema ya yi wa addini, kuma ko ina akwai su, ba inda babu su, kuma ba a isa a kore su ba, suna nan a cikin mutane. Kuma tsiyar ba gane su ake da rigar su ko hular su ko rawa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To za mu tsaya a nan a tsakiyar munafukai. Allah ya fitar da mu gobe insha Allah, dan akwai bayanai sosai akan munafukai da sifofin munafukai. Abinda na faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.